Ai magana ce ina ɗan jin nauyin ta, kin ga ban san ya zaki ɗauke ta ba. To, kin ga akwai abin da yake ɗan faruwa ne da yaya, yana ɗan da matsala. Yana ɗan da taɓin ƙwaƙwalwa ne.
Taɓin hankali? Ni bai taɓa faɗa min ba shi da lafiya ba. Ta yaya za a ki ce min yana da taɓin hankali? Don Allah ki faɗa min gaskiya, me yake faruwa?
Eh, amma abun ba ko da yaushe yake faruwa ba, to kuma gashi lokacin sanyi ya fara karatuwa, kuma ni ban sani ba ko ya gaya miki ko bai gaya miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni ba mu taɓa wannan magana da shi ba. Kuma bai taɓa faɗa min ba, ko a alama ban taɓa gani ba.
Kin gane abun ba a ganin shi haka nan haka kurin, sai dai akwai dai ɗabi'un da yake yi. Dan ya zo gidana shekaran jiya na ɗan fara ganin alamun abun.
Kai?
Eh, za ki ga lokacin irin yana taɓa hancin shi, inda kiga yana taɓa hanci sau ɗaya sau biyu, to fa kamar abin ne zai tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba mu taɓa wannan maganar da shi ba. Ni bai faɗa min yana taɓin hankali ba.
Ki bari kawai, abin ba daɗi, sai dai godiyar Allah, yana shan magani, amma gaskiya sai lokacin sanyi ne kaɗai abin yake tashi, saboda ina tunanin waccan shekarar fa sai da ya sumar da matarsa sau biyu a wannan lokacin.
Gaskiya na gode sosai. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi da kika sanar da ni wannan matsala.
To, ki dai ɗan kiyaye. Dan ta inda ma za ki gane abun, za ki iya ma tambayar su, irin ki ce mai a yanayin damina da sanyi da zafi wane yanayi ne baya so, ko wanne ne ya fi so, za ki ji ya ce miki ya tsani sanyi. Eh, ko irin damina ake da sanyi ya ɗan fara busawa.